Saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ba maulan namu nasara saboda girman sayyidina Rasulullahi. Ɗan uwa suna tambaya kwana biyu, kwana biyu lafiya ko? Wallahi kwana biyu har yau wa afiyatan, sai dai wani ibtila'i ne ya faru na rasuwar kakata wadda a hannunta na tashi. San a hannun da tun lokacin da ina ƙarami nake a hannunta, da mahaifina ya kawo ni wajenta nake a hannunta har kawo yanzu. Ita ce nan ta rasu a wancan sati. Bayan rasuwarta kuma bai fi da kwana 5 ba, sai ɗan wan babanmu shi ma yana can Misira, wanda ake ce masa sunan malam ne da shi Abdul Jabbar. To da yake kusan tsakaninmu da shi bai fi wata 2 ba, shine shi aka sa masa shi bayan an haife shi aka sa masa sunan saboda mahaifinsa aminin malam ne, sai aka sa masa sunan malam. Ni kuma na zo daga baya bayan su da wata 2, to da ni ma za a samu sunan malam, sai aka ga to tun da gidanmu ɗaya abin zai zama biyu, sai aka ce a samu Jalal. To shine nan ya rasu, zama a gana first. Bayan nan akwai abin da ya faru a cikin zaman makokin wanda ban ji daɗin abin ba. Wallahi yan uwa, ana cikin ta'aziyya, duk abin da ake daman na daga da shauransu, sai da sun can gida da mun sani watan da ni ina nan Goron Dutse, su kuma suna can, wato can wajijen can gaban da bai ma suna can. Duk bisan abin da kuma shi mahaifinmu ba mutum ne mai ta'amali da waya babba ba, ballantana ya ga duk ko wani ba karamar waya yake riƙewa, kuma ba shi da fuskar wani irin mutane na cikin gari wancan yanzu ya same shi ya ba shi wani labari. A wala ana cikin wannan zaman ta'aziyyar wani munafikin ƙaramin kaninsu, wallahi kawai wani yake ya zo ya same shi yake cewa wai ka san ku abin da dan wanku yake yi? Sai bai sani ba, sai ɗauko wannan bidiyon wanda aka ɗora shi a cikin Nasiriya na maganan nan da ne akan Alhaji Iro na raddin da ne wa 'yan faira. Shi ne fa sai aka ɗauka sai aka kai wasu babanmu suna zaune da ƙannansa da yayansa duk sai gani, da kuma maganganun nan da ne akan karamawi da shauransu. To shine ita kuma can babu mai ita ma tana cikin gidan. To ka san duk inda aka je yanzu yayi magana malam aiki masharranta, Allah ya tsine wa 'yan izala. Wallahi yanzu sun yaɗa bakin fenti, amma bi iznillah Allah sai ya mai da kaidin su kansu. Nan cikin gida ana ta maganganu, ta ma baba ta tana zaune, wai har mutanen unguwar can suke yi wai su wallahi tallahi ba su yafe min ba, ni ne nan na jefa wa 'ya'yansu muguwa aƙida, gashi nan yanzu gashi nan ina gari yawa ya da dai maganganu marasa daɗi. Wadda ita baba ta amma duk bata ji daɗin su, kuma tare da kaga dama ita ba a unguwar take ba, zuwa ce daga san gabai nan. Washe gari ni duk ban san bikin da ake ba. Washe gari kawai sai na ji an kira ni an ce yanzu da na zo, ni na ma zaton ko wani abu ne ma da na ji kira aka ce mun zo da sassafe. Wallahi to akwai wani alkawari ba da muka cewa ni na yi zaton to irin alkawarin ne zan je a kansa. Ina zuwa to wajen da jikina ya fara sanyi, sai na ga dukkan nan babanmu da yayin sanin duk suna zaune a cikin gidan. Na yi zaton ko wani abu ne ya faru, na yi zaton ko wani rashin lafiya, har gaba na ya faɗi. Ina zuwa ni da na ga su ne kawai sai na zauna. Wallahi da na zauna nan fa aka ɗauko magana waya ashe akan malam aka kira ni ta inda suke shiga ba ta inda suke fita ba. Na yi ƙoƙarin ganar da su, suna ta magana akan wai malamin nan gashi yanzu gwamnati ta kaza kaza, amma ana cewa da shi wai Mai Tatsine. Na ce sai na ce Mai Tatsine da yi na ce wannan siyasa ce kawai ta gwamnati, gwamnati ce azzalima da take so ta sashi gaba. Wai gashi yana zagin sahabbai. Na ce a kawo mun waje ɗaya da ya zagi sahabi. Na ce ba wani sahabi da ya sa. Wai ai ga irin su Anas dan Malik. Na ce da ya ce, na ce tun da yake, na ce malamin taɓa jin ya zagi wani sahabi ba na Anas dan Malik. Na ce shi dai kawai magana ɗaya ya a kansa, cewa batun hidima da ake batu, shekarun da ya yi hidima ba za a iya haɗe su waje ɗaya ba. Sa'an nan kuma na biyu, ba wani sahabi ɗaya da ya shirye shi akan wannan hidima. Sannan kuma hidimar babu abin keci a cikinta idan ba ɓata manzon Allah ba. Irin su manzon Allah a ce ya je ana cire masa kwarkwata, irin su manzon Allah a ce ya je ga wata ya sa an kwato masa baiwa, irin su maganganu miyagu. Na ce akan wannan malam yake yaƙi, kuma a da ku ce duk hadisin da ya zo inda ana cin mutuncin annabi a ajiye shi gefe. Suka yi shiru nan fa, sai kuma sai muka ɗora, ka ɗauko wannan magana, mu ɗauko wannan magana mu dire. Wallahi da ƙarshe dai da magana Sai wannan shi ƙanin baban namu da yake shi ne. To ai yanzu ba ma wannan ba, in gaya maka, yanzu haka yanzu gwamnati yanzu haka yanzu ya sa an Iran ta ka masa makamai, ya cika. Akwai wani gida da ya yi a cikin masallacinsa, an cika sama da ƙasa, yana tararraba ɗalibansa, so ake a zo a daɗa yin Mai Tatsine ta biyu. Na ce yanzu dan Allah, dan Allah, dan Annabi, na ce ai, na ce nuna mun wajen, na ce ko ka kamun wanda ya ga wannan abin. Yin shiru. Da ƙarshe duk inda suka fito sai in rufe wajen, duk inda suka fito. Wai da ƙarshe sai wai baba mu sai take cewa wai duk sanda aka sake kawai ita duk sanda na sake zuwa kashi Allah ya isa ke na tsakanin. Da na ji aka sai na ce shikenan. Na ce haka ne, na ce biyayya ga iyaye wajibi ne. Na ce to amma abu ɗaya, ita kuma aƙida ai ba iyayenka ne za su yi maka izinin bin gaskiya ba ko ka kinta. Ka misalin addini ne, ba iyayenka ne za su yi maka izinin. Na ce to amma ina tare da malam 100% kuma ba abin na ce kuma ni ba wai malam nake bi ba, sai na Rasulullahi nake bi. Ba malam nake bi ba, gaskiyan malam nake bi. Na ce saboda haka in dai ya tabbata waɗannan maganganun cin mutuncin annabi ne, ba zan taɓa yadda da waɗannan maganganun ba, kuma ina tare da malam 100% kuma karatun malam zan ci gaba da saurara sa. Amma batun raddi, tun da raddi yana ɓata musu rai har suna ganin cewa za su je cikin kasuwa wai ana nuna su ana cewa wannan shine kanin baban wannan wanda ake masa raddi, har da cewa gashi mahaifiyarsa ta rasu kwanan nan. To mahaifiyarsa ai ta rasu kwanan nan kuma sannan in zo in sake ɗora wa mahaifina wani bakin jinin ko kuma hawan jini kaza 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 kaza. Shikenan zan ja baki zan yi shiru. Amma lallai lallai babu gudu babu ja da baya, ina tare da malam bisa ga wannan aƙida 100% 100%, ba gudu ba ja da baya, ina tare da malam 100%. Kuma ya Ubangiji ina.